Akan Sheikh Ibrahim Zakzaki ne a shekara ta 2015 bayan kai masa harin ta'addanci saboda adawar da ya kasance yana bayyanawa ga tsarin mulkin Najeriya.
Wannan take-taken a tattake nizamin kafirci.
A Funtuwa, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kaduna a wancan lokaci, Sheikh Zakzaki ya shelanta bara'arsa ga tsarin mulkin Turawan mulkin mallaka.
Harin Faransa da aka kai, babu Bayahude ko ɗaya da ya mutu. Isra'ila da Amerika suke wannan aiki.
Bayyana kakkausar suka ga Amurka a cikin jawabansa da ya shafe shekaru yana yi da kuma kashe almajiransa da gwamnatocin Najeriya ke yi tsawon lokaci ya ja hankalin kafafen yada labarai waɗanda ke gabatar da shi a matsayin wani mai ra'ayin kawo sauyi irin wanda Imam Khomeini ya kawo a Iran. Hotunansa sun cika jaridu da kafafen yada labarai da gemun safari da rawanin safari. A Afirka ba a saba ganin malami irinsa ba. Komai nasa ya bambanta da na sauran malaman ƙasar Najeriya. A sakamakon haka mafi yawan mutane, musamman 'yan siyasa da 'yan jaridu, ke yin tambaya cewa shin shi wannan Zakzakin wani irin ɗan gwagwarmaya ne? Bai kasance malami mai kira akan wata mazhaba ko ɓangaranci ko ƙabilanci ba, shi jagora ne wanda ya sadaukar da komai nasa ga al'umma. Koren ƙyallen da yake ratayawa a wuyansa yana nuni da cewa shi sharifi ne, ma'ana jinin manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Asalinsa Balarabe ne daga birnin Makka mai albarka, duk da cewa an haife shi a wani gari ne, wato tsakiyar birnin Zaria a cikin ƙarni na 20. Makka, a nan ne kakannin Sayyid Zakzaki suka rayu sama da shekara 1400 da suka shuɗe. Kuma a nan ne nasabarsa ke komawa ga kakansa mai girma, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, ɗan Imam Ali ɗan Sayyida Zahra diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam shine limami na biyu a cikin jerin limaman shirya guda 12 magada annabin rahma. Bayan wafatin kakan Sayyid Zakzaki Imam Hassan al-Mujtaba, ɗansa Hassan wanda ake yi wa laƙabi da Hassan al-Musanna ya kasance tare da amminsa Imam Hussein alaihi salam a yaƙin Karbala lokacin yana ɗan kimanin shekara 17, kuma cikin ikon Allah bayan ya yi nasarar kashe makiya 17 ya raunata 18, shi bai sami shahada a lokacin yaƙin ba, sai dai an ji masa mummunan rauni. Kuma ya kasance cikin kamammun iyalan annabin rahama. Daga baya ɗaya daga cikin dakarun Yazid ya ɗauke shi ya masa jinya sakamakon alaƙar da yake da ita da mahaifiyarsa. Bayan waƙi'an Karbala, Hassan al-Musanna ya yi jinya ya kuma koma Madina tare da Fatima diyar Imam Hussein alaihi salam wacce aka ɗaura musu aure da ita a filin Karbala. Ya rayu har ya haifi 'ya'ya, daga cikinsu akwai Abdullah, Dawud, Hassan, Ja'far, Ibrahim da sauransu. Kuma an kashe shi ne ta hanyar shayar da shi guba. Ya yi shahada yana kimanin shekara 53 a hijira 97 lokacin mulkin Sulaiman ɗan Marwan. Makwancinsa yanzu haka yana nan a Jannatul Baqi da ke birnin Madina. A lokacin da mulkin Umayyawa ya kawo ƙarshe, su kuma Abbasiyawa suka karɓi ragamar mulki, su ma sun ci gaba da musgunawa da karkashe iyalan annabin rahama. Duk wanda ya yi yunƙuri domin nema wa waɗanda ake zalunta haƙƙi sai an ga bayansa a wancan lokaci, saboda rashin samun isassun magoya baya da mataimaka. Bayan shahadar Hassan al-Musanna, ɗansa Abdullah ya yunƙura shi da wasu daga cikin Hashimawa domin ya ƙwaci 'yancin kai daga Abbasiyawa, amma sai ya zama bai yi nasara ba. Aka kashe shi yana ɗan kimanin shekara 75, shi da mutane da yawa daga cikin waɗanda suka taimaka masa. Makwancinsa na nan a lardin Diwaniya da ke ƙasar Iraki, kilomita 70 daga birnin Najaf. Bayan wafatin Abdullahi ɗan Hassan al-Musanna, ɗansa Muhammad Nafsu Zakiya ya yunƙura domin ya kawo sauyi, amma shi ma dai bai yi nasara ba, aka kashe shi shi da wasu da yawa daga cikin 'yan uwansa. Daga nan sai ƙaninsa Idris ɗan Abdullah ɗan Hassan al-Musanna.
Wanda ya kuɓuta daga kisan kiyashin da Abbasiyawa suka yi wa iyalan Annabin Rahama a kwazazzaban da ake kira Kaf a kusa da birnin Makka, ya yi hijira ya bar Madina ya nufi Maghrib,
wato Afirka ta Yamma,
Moroccan wancan lokaci. Ya zauna a wani gari da ake kira Walaila a wajen sarkin garin Muhammad ɗan Abdullah Al-Urbi a hijira 172 daidai da miladiyya 732. Saboda gayan muhimmancin haɗin kai a addinin Musulunci da kuma tabbatar da rashin dacewar nuna bambancin wariyar launin fata tsakanin Larabawa da Ajamawa, Idris jikan Hassanul Musanna ya auri Kenza, diyar shugaban ƙabilar Babawa, wacce take da launin fata baƙi. Ya kuma ci gaba da koyar da mutane sahihin addini da kuma ƙoƙarin faɗaɗa garin da ya kafa a cikin Maroko mai suna Fas. Sai dai bai yi tsawon rai ba, shi ma an kashe shi ne ta hanyar shayar da shi guba. Ya yi shahada yana ɗan kimanin shekaru 46. Ya bar matansa Kenza da tsohon cikin magajinsa Idris na biyu, wanda aka haifa wata 2 bayan wafatin mahaifinsa. Sakamakon Idris na biyu bai taɓa ganin mahaifinsa ba, sai ya zama ya girma ne a ƙarƙashin kulawar Babawa, wato dangin mahaifiyarsa. Tarihi ya nuna cewa ba a taɓa samun haziƙin mutum kamar sa ba a faɗin Maghrib. Yana ɗan shekara 4 ya iya karatu, da ya kai shekara 5 kuma ya zama ya iya karatu da rubutu. Yana ɗan shekara 8 ya haddace Alƙur'ani mai girma, ya kuma san duk wasu hadisai da ake taƙama da su a zamaninsa. Idris na biyu yana ɗan shekara 13 ya jagoranci al'ummar da mahaifinsa ya bari wajen ci gaba da yaɗa addini da kuma faɗaɗa jaririyar daular da mahaifinsa Idris ya kafa a cikin Maroko. Shi ma baƙar fata ya aura, kuma ya haifi 'ya'ya kimanin 12. Ya shafe shekaru 36 yana mulki. Tarihi ya nuna cewa mutanen Maghrib ba su taɓa samun shugabanni adalai irin Idris na ɗaya da magajinsa Idris na biyu ba, wanda hakan ya kawo haɗin kai a tsakanin Maguzawa, Majusawa da Yahudawa da sauran ƙabilun da ke wannan yanki. A sakamakon haka jama'a suka yi ta karɓan addinin Musulunci. Daular ta yi ta ƙara faɗi inda ta mamaye Algeria, Libya, Murtaniya da Tunusiya da ma wasu ɓangarori a yankin yammacin Sahara. Bayan shahadar Idris na biyu a hijira 268 daidai da miladiya 882, an bizne shi a zawiyar Maula Idris a garin Fas da ke cikin Maroko. Ɗansa Muhammad ne ya gaje shi ya ci gaba daga inda mahaifinsa ya tsaya. Amma sai dai shi ya yi ƙoƙarin ya raba daular a tsakanin 'yan uwansa domin ya zama ba shi kaɗai yake gudanar da ita ba, wanda hakan ya haifar masa da matsala. Bai daɗe ba ya yi shahada a miladiya 836, sai ƙaninsa Ali ɗan Idris na biyu ya ci gaba da gudanar da mulki. Bayan shi sai Yahaya ɗan Muhammad ɗan Idris na biyu ya gaje shi a miladiya 848. Bayan shi sai Yahaya na biyu, shi kuma Ali na biyu ne ya gaje shi a miladiya 874. Bayan shi sai Yahaya na uku ɗan Ƙasim ya gaje shi a miladiya 883. Shi kuma Yahaya na huɗu ne ya gaje shi a miladiya 904, wanda a zamaninsa ne mulkin gidan Idrisawa ya kawo ƙarshe a tsakanin miladiya 922 da 925 sakamakon haɗuwar wasu 'yan tawaye da suka kifar da gwamnatinsu. Bayan 'yan tawaye sun ƙwace mulki daga wannan gida mai albarka, sai ya zama mafi yawa daga ahalin Idris sun yi hijira daga Maroko sun koma Murtaniya, suka zauna a nan na tsawon wani lokaci. Da suka sami labarin shahararriyar daular Mali wacce ta kasance tana kamanta adalci da bin tsarin addinin Musulunci, sai ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka sake da hijira daga birnin Murtaniya suka koma birnin Timbuktu da ke cikin Mali. Tarihi ya nuna cewa a zamansu a Mali sun fi mayar da hankali ne wajen karantar da addini da yin wa'azi. Bayyanar Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo a ƙarni na 19 ya kawo haɗin kai a wannan nahiya tamu, ta yadda ya zama malaman addinin Musulunci da almajiransu masoya gaskiya da adalci sun yi ta yin tururuwa zuwa ƙasar Hausa, musamman Sokoto, domin yi wa Shehu mubaya'a. A irin haka ne labari ya iske wasu daga cikin zuri'ar Idris na ɗaya, wanda a lokacin suka fi shahara da Sharifai, ya zama sun baro birnin Timbuktu da ke Mali suka shigo cikin ƙasar Hausa domin taimakawa ɗan Fodiyo ƙarƙashin jagorancin Liman Hussein, wanda ya kasance malami kuma salihin limami, masani, bawan Allah mai taƙawa.
Bayan Allah ya baiwa Shehu nasarar kawar da azzaluman zamaninsa, sai ya ci gaba da faɗaɗa daular Musulunci, yana aika wasu daga cikin almajiransa zuwa wasu garuruwa da ke cikin ƙasar Hausa. Sai ya zama ya tura Malam Musa zuwa birnin Zaria a matsayin amir, tare da mahaifin kakan Sayyid Ibrahim Zakzaki, Malam Muhammad Tajuddin ɗan wajen Sharif Liman Hussein, a matsayin mai ba da shawara na musamman da kuma taimakawa wajen tafi da harkokin jama'a a kan tsarin Musulunci. Suka baro Sakkwata suka dawo Zazzau suka tare. Duk da cewa kakannin Sheikh Zakzaki na da daman shiga cikin harkokin sarauta a dama da su, amma sai ya zama ba su yi haka ba. Tarihi ya nuna sun tsayu ne kawai a fagen ilimi da noma. Suka yi ta karantar da al'umma suna shiryar da su. A irin haka ne Malam Muhammad Tajuddin ya bar cikin garin Zaria ya koma Likoro da zama, kilomita 27 daga birnin Zaria. Ya yi rayuwarsa a can har zuwa wafatinsa yana karantar da Alƙur'ani da ilimin addini. Kabarinsa yanzu haka yana nan a gidansa da ke Likoro. Magajin Malam Muhammad Tajuddin, Malam Aliyu, shi kuma a cikin garin Zaria ya yi rayuwarsa har ya yi wafati yana karantar da Alƙur'ani da shiryar da mutane. Kabarinsa yanzu haka yana nan a cikin gidan ɗansa Malam Yakubu, wato mahaifinsu Sheikh Zakzaki, da ke Ƙwarbai Zaria. Malam Yaƙub ɗan Malam Aliyu shi ma dai wannan turba ta karantar da Alƙur'ani da noma ya bi tsawon rayuwar da ya yi a duniyan nan. Sanannen abu ne cewa Turawa 'yan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Hausa sun yi rugu-rugu da daular Shehu Ɗan Fodiyo, wacce ta shafe gomomin shekaru bayan kafa ta. Kuma duk waɗanda suka yi ƙoƙarin hana Turawa yin wannan mamayar sai da Turawan suka ga bayansu. Sai ya zama babu abin da ya yi saura sai ɗan abin da ba a rasa ba na daga cikin abubuwan da Turawa suka kasa kawar da su bayan cin Sokoto da yaƙi. Bayan ta'addancin da Turawan mulkin mallaka suka yi akan malaman addinin Musulunci waɗanda suka tsayu akan turban Shehu, sai ya zama malaman da suka rage sun koma yaɗa addini ta hanyar karantar da yara da ilmantar da su ilimin addinin Musulunci da kuma nuna musu illar abin da Bature ya shigo da shi. Noma da kiwo da kuma sana'o'in hannu irin su ƙira, saƙa, gini duk suna daga cikin abubuwan da mutane ke dogaro da su a wancan lokaci. A gab da 1950, bayan kusan shekara 50 Bature yana gudanar da mulki a irin tsarin da ake kira mulkin kai tsaye, sai ya zama mutane sun fara narkewa a cikin abin da Bature ya kafa musu. A kudancin ƙasar kuwa akwai waɗansu mutane da Bature ya iske a cikin maguzanci ba su iya rubutu da karatu ba, ya koyar da su iliminsa da addininsa. Ta yadda har suka soma jin cewa lokaci ya yi da Bature zai koma ƙasarsa ya bar musu daular da ya kafa su ci gaba da gudanar masa da ita tare da taimakawar wasu musulmin da Bature ya wanke ma ƙwaƙwalwa. A irin wannan yanayi ne a ranar Talata 15 ga watan Sha'aban hijira 1372 daidai da miladiya 1953 a Ƙwarbai da ke cikin birnin Zaria, Malam Yaƙub ɗan Malam Aliyu ɗan Malam Muhammad Tajuddin, mataimakin Malam Musa Amir ɗin da Shehu ɗan Fodiyo ya turo da tutar Musulunci zuwa Zaria. Allah ya azurta shi da samun ɗa namiji ta wajen ɗaya daga cikin matansa mai suna Salaha, wacce ake yi wa laƙabi da Hari, wato Hari Jammu.
A wajen maza su malam su ne kamar na uku. A wato ma'ana akwai yayi biyu a samansa maza, kuma malam sun taso gaba ɗaya a gaban mahaifi ne. Shi kuma mahaifin nan abin da yake buƙata abu biyu ne: karatu, noma. Amma baya kai ka gona, baya sa ka a gona sai ka aƙalla sai ka sauke Ƙur'ani.
Kamar yadda ya shahara a ƙasar Hausa, magidanta musamman manoma suna kai 'ya'yansu gona domin su taya su aiki. Shi ma mahaifinsu Sheikh Zakzaky baya ga karantar da Alƙur'ani yana yin noma, kuma 'ya'yansa na taya shi aiki a gona.
Mahaifin malami ne na Ƙur'ani, amma bai gamsuwa da koyar da 'ya'yansa da yake yi shi kaɗai, sai ya kai su a makaranta.
Sheikh Zakzaky tun tasowarsa karatu ya tarar ana yi a gidansu, wato mahaifinsu ne malaminsu na farko. Sai sun yi karatu a wajensa zuwa wani mataki, sa'an nan sai ya tura su zuwa wajen wasu malamai domin ci gaba da ƙaro ilimin addini. Yadda tsarin karatun nasu yake shi ne, ana somawa ne da babbaƙu, wato sanin haruffa, sai a koma farfaru, ma'ana haruffa da wasula. Bayan an iya sai a ɗora da karatun Alƙur'ani har a sauke.
Na iya tunawa cewan da safe za mu je su malam, bari da yake su muna magana akan su malam ne, su malam za su tafi makarantar sarkin ladanai, ana kiransa Malam Mani a wancan lokaci, shine sarkin ladanan Zazzau. To za su yi karatu da safe, da kuma yamma za su sake komawa. Sannan kuma in dare ya yi za su tafi makarantar allo hawalayo a gidan Malam Sani Abdulkadir, za su yi karatu a can. Sannan kuma duk da haka mahaifinmu ɗin bai ɓatar da lokacin shi ba, sai ya turke ‘'ya'yaye sun sake karatu.
Bayan Sheikh Zakzaky ya koyi karatun Alƙur'ani mai girma a wajen mahaifinsa, sai ya shiga wata makaranta da ake yin hadda, a inda shi ma ya haddace Alƙur'ani mai girma tun kafin ya kai shekara 14.
Kasantuwan shi malam haziki ne tun yana yaronsa, ya kasanto yayyinsa suna gaba da shi a gun karatu. To amma idan ana koya musu karatun nan, mahaifinmu yana koya musu karatun nan, shi yana fahimtar nashi duk da bai kai su ba, kuma yana fahimtar nasu. Don haka da dama in sun manta shi yake karantar da su.
A 1967 Sheikh Zakzaky ya soma karatun littattafai yana ɗan kimanin shekara 14.
Malam ya kasanto zai je ya ɗauki karatu wajen malamai guda biyu na littattafai, da Malam Sani Abdulkadir da kuma Malam Sani Na'ibin Zazzau. To malam ya yi riƙa karatu a gunsu a lokacin ƙuriya, wato yana tasowa, wato ƙuruciya.
Baya ga karatun addini da Sheikh Zakzaky ya kasance yana yi a wajen malamai daban-daban, ya haɗa da karatun zamani, wato karatun boko, inda ya zama yana zuwa wajen wasu yana koyon karatun da ake kira yaƙi da jahilci. A nan ne ya zama ya iya karatun boko sosai, har ya zama yana siyan jaridun Turanci yana karantawa.
Lokacin kuma da ya ɗan manyanta, sai ya soma manyanta, sai ya zamanto ya shiga karatu a gun kuma wasu malamai guda biyu wanda shi ne ya kai kansa, wato ma'ana ba mahaifinmu ba ne. Sai ya kai kansa wajen Malam Isa na Madaka, ana ce mashi Kawu, da Malam Ibrahim na Kakaki. Wato sai zama yana ɗaukar littattafai a wajensu.
Bayan shekara 2 da soma karatun fiƙihun Malikiyya da lugar Larabci, sai ya shiga makarantar koyon Larabci da ake kira Provincial Arabic School a 1969 yana kimanin ɗan shekara 16 a lokacin. A inda ya samu karatun da ake yi a makarantar da sauƙi saboda littattafan da ake koyar da su a zaurukan malamai sun fi wannan tsauri.
Wato ita wannan Provincial Arabic School makaranta ne na Arabiya, na iya tunawa ana ce mata ma Edol, wato makarantar manya haka. Duk da shi dai yana yaro ne yana tare da su, kuma wasu sukan ce mata ba makarantar alƙalai, saboda da dama wa'yansu in sun gama wannan makarantar sukan tafi su zama alƙalai.
Sa'an nan ya yi koyarwa a makarantun Islamiyya da ke unguwanni daban-daban da suka haɗa da Ƙwarbai, Kakaki, Lemu da Rimin Tsiwa duk a cikin garin Zaria. Tun yana shekarun ƙuruciya yake ƙoƙarin aikata duk wasu abubuwa da ake karantar da shi na sha'anin addini. Bugu da ƙari kuma, tun a shekarun ƙuruciya ya kasance yana mamakin yadda ake karantar da wasu abubuwa amma ba a aikata su a aikace. Har ta kai ga yana tambayan wasu daga cikin malamansa dalilin da ya sa ba a aikata wasu abubuwa da addini ya yi umarni ko hani da su, wanda mafi yawa shigowar Turawa ne ya haifar da hakan.
And Nigeria is now indeed an independent sovereign nation.
A 1960 Bature ya baiwa ƙasar 'yancin kai, amma tun bayan lokacin babu abin da ke faruwa a ƙasar sai rikice-rikicen ƙabilanci da na siyasa, duk da cewa a wasu lokuta ana alaƙanta rikice-rikicen da addini, amma a zahirin gaskiya ba haka abin yake ba. Kasantuwar Bature ya tarbiyyantar da mutane bisa al'adarsa ta mai ƙarfi ya murƙushe rarrauna, sai ya zama babu abin da mutane suka koma mayar da hankali a kai kamar son tara dukiya ta kowace hanya da kuma neman mulki domin su samu ikon yin abin da suka ga dama, wanda hakan ya sa a zaɓen farko da aka soma yi bayan samun 'yancin kai aka tafka maguɗin da ya yi sanadiyyar jawo mummunan rikici a tsakanin al'umma bayan sanar da sakamakon zaɓen. Mutane da yawa sun rasa dukiyoyinsu da rayukansu a wannan rikicin na zaɓen farko da aka yi a 1965. A daidai lokacin da 'yan siyasa da sojoji daga ɓangarorin arewaci da kudancin Najeriya suka mayar da hankali wajen sha'anin mulkin da Bature ya bar musu, shi kuma Sheikh Zakzaky a ɓangare guda neman ilimi ya tasa a gaba, inda ya shiga wata makarantar koyon Larabci da ake kira Madrasatul Ulumul Arabiyya da ke jihar Kano a 1971.
Lallai kafin ya kai ya tafi makarantar Larabci na Kano, lallai duk wani littattafai wanda ake karatunsu a zaure, shin sawa'un na fiƙihu ne ko sawa'un na nahawu ne ko ainihin na adabi kaman ainihin abin da ya shafi lugga, face malam ya karance sa. Iyakacin ƙololuwan karatu a lugga shine ka karanta muƙama. To lallai malam ya karanta muƙama. Kuma iyakacin abin nan ka tun daga su irin Arajaru masu menene har zuwa Ibn Malik, lallai malam ya karanta Ibn Malik. A taƙaice ba wani farni wanda malamin zaure wanda yake zauna yayi face malam ya yi shi. Kuma ya alhamdulillah, bayanin da dai muku za ku fahimci ya yi karatu wajen malamai aƙalla masu ilimin littattafai guda shida.
Sheikh Zakzaky ya tafi makarantar koyon Larabci da nufin ya ci gaba da karanta fannin Larabci ne, amma da aka masa magana da Turanci a wajen intabiyu aka ji ya amsa, sai malaman suka ba shi shawara da ya tafi ɓangaren Grade 2, duk da cewa bai yi karatun firamare ba a baya.
Ɓangare biyu ne, akwai na Larabci zalla, akwai na Larabci da Turanci. To amma malam sai ya ɗauki ɓangaren na Larabci da Turanci, wato a grade 2.
Saboda gayan son ilimi da Sheikh Zakzaky ke da shi, bai taƙaitu a fannonin da ake karantarwa a Grade 2 ba, sai ya zama a ƙashin kansa ya riƙa koyon wasu darussa da suka haɗa da English Literature, Economics, Government da Hausa Language. Sa'an nan ya riƙa zuwa karatun da ake yi na yamma na Advanced Level, inda ya karanci Islamic Studies da ma Arabic Studies a babban mataki.
To duk da haka sai ya zama bai bar karatun gida ba. Kamar misali ya yi karatu a gun malamai guda uku. Ya yi karatu a gun Malam Isa Waziri, wato Wazirin Kano. Sannan kuma ya karatu a gun wani limamin Yola, da yake akwai wata anguwa a Yola a Kano. To ya yi karatu a gun wannan limami ɗin. Kamar ma ya ma ɗan zauna haka a gidan shi, a gidan limami, domin shi ita Arabic Post Kano akan ba kwana ake a makarantar ba, akan je ne a dawo. Sa'an nan kuma ya yi karatu a gidan Malam Nasiru Kabara, da ma'ana ya yi karatu a gun Malam Nasiru Kabara. To ya zamanto yana ya ci gaba da karatunsa na gida, tare da zai je wannan makaranta na grade 2, zai kuma je na Ainihin wato ma'ana zai je na wanda muka gada, wato na zauruka.
A cikin farkon saba'inoni mahaifinsu Sheikh Zakzaky ya yi wafati a wajen ceton wata dabba a kusa da gidansa da ke bayan gidan Sarkin Zazzau.
Akwai wani maƙocinmu da ya zo, da yake mahaifinmu yana kiwo haka, sai ya ce ga wata akuya ta faɗa a wani kududdufi, kududdufin tana daidai bayan gidan sarki ne. To shine nan ko akuyansa ne, sai ya ce eh, sai ya tafi. Da ya tafi sai ya zo kama akuya, yana da riga tana gefe, da ta zo kamawa sai ta yi zulle, sai shi ya taka abin nan, to sai rigan ta tafi da shi, sai ya kife a cikin ruwa. Wannan shine tafiyar shi, shi ne musabbabin rasuwar shi. To su kuma mutanenmu suna da ainihin wani al'ada, ban sani ba ko su karanta hadisi, cewa wai wanda ya mutu a bakin ruwa, a bakin ruwa ake binne shi. Ban san ko hadisi ne da gaske ba, dan ni ban ga hadisi ba dai. To sai suka zo daidai gurin, sai suka rufe shi. Rufe shi ɗin sai gun ya zama makabarta. Yanzu makabarta ne ta cike gaba ɗaya, sai dai a kai a dawo.
A 1975, bayan Sheikh Zakzaky ya kammala jarabawan Grade 2 da 'yan watanni, sai ya sake komawa domin rubuta wata jarabawar a matakin Advanced Level wacce ake kawo ta daga Jami'ar London. Ya ɗauki fannoni guda huɗu da suka haɗa da Hausa, Islamic Studies, Economics da Government. Cikin ikon Allah sai ya zama sakamakon jarabawoyin sun fito kusan a lokaci guda, inda suka bai wa Sheikh damar shiga jami'a kai tsaye a 1976 ba tare da ya yi karatun sharan fage ba.
Lokacin da ya shiga jami'a Ahmadu Bello University kuma ya zamanto ainihin ya yi abin da ake cewa BS, wanda yake akwai CAS, muna da CAS, wanda ita CAS shekara 2 ne, wato ana cewa makarantar share fagen shiga jami'a za a yi. To amma an ka je BS za ka yi shekara 1 ne, za ka yi karatun shekara 2 a cikin shekara 1. To ba kowanne ne in ba haziki ba gaskiya yake ci. To lallai kam ya rubuta kuma alhamdulillah ya ci. Saboda haka wannan ya ba shi daman shiga jami'an Ahmadu Bello.
Sheikh Zakzaky ya shiga jami'a da burin ganin ya kammala karatu ya samu aiki ko kuma ya ci gaba da karatu bayan kammalawa kamar yadda kowane ɗalibi ke yi. Amma sai yanayin da ya tsinci kansa a cikin jami'ar bayan ya shiga ya sauya masa tunani, ta inda ya iske mafi yawan malaman jami'ar da ɗalibansu na tafiya a kan ra'ayin gurguzu, wanda ya zama shine ma'aunin gane wayayye a lokacin. Ganin yadda ake tafka muhawara a tsakanin malamai da ɗalibansu a kan makomar ƙasa, da kuma yadda su masu ra'ayin gurguzu ke yi wa addinai mummunan fassara da kuma kallon musulmi a matsayin cibayayyu, ya sanya Sheikh Zakzaky ɗaukar matakin wayarwa da ɗalibai musulmi kai ta hanyar koyar da su ilimin addini da kuma tunatar da su akan manufar halittar ɗan adam a doron ƙasa.
Za a ce aƙidan kwaminisanci wanda muka yi fama da shi shekara da shekaru kafin ya rugurguje, shi sai samar da aƙidan rashin yarda da Allah da rashin imani da duk abin da wani abu sai abin da mutum ya gani. Saboda haka kawai abin da ya dame su kawai shi dai ga mutum a raye, kuma yana buƙata kan ya rayu. To ya zai rayu kawai ya manta da ina ya fito ina za shi, saboda babu amsa ga waɗannan tambayoyi, ballantana ma ya amsa, saboda haka manta da su kawai. Ba ga ka a raye ba, ya to rayu kawai. Ba kana bukatan ka ci abinci ba, ya to ci kawai. To ka ko in haka nan ne kaga zai zama ba halas ba haram kenan ko? Sai ka ci ko nawa ne, in kuma kuka yi kalashi da na wani, sannan sai a zauna a san yadda za a warware, saboda kowa yana ƙoƙarin ya biya iyakan bukatansa ne a rayuwarsa. Wataƙila zan da wannan zan dawo in karkara magana. Ina ƙoƙari ne nuna mana cewa lallai tunanin ɗan adam da basiransa ya daɗe yana nazari akan waɗannan abubuwa. Sai dai kamar da nake, ilimi iri biyu ne, da wanda za ka iya ganowa da wanda kuma ba za ka iya ganowa ba, sai dai wanda ya san wannan ya gaya maka.